Majalisar wakilai sun yi watsi da ƙudurin da ke neman wanzar da tsarin karɓa-karɓa a kujerar shugaban ƙasa. Kotu za ta yanke hukunci akan shari'ar dakatar ke wakiltar Kogi ta Tsakiya. Hukumar INEC ta ce masu ruwa da tsaki sun yi nazari akan zaɓen 2023 su kuma sun ba da shawara. A ƙetare, ƙasar Gini ta bayyana cewa tana duba yiwuwar gudanar da babban zaɓen ƙasar a watan Disamba. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci tare da fatan manya ne cikin ƙoshin lafiya. Sannan mu da kasancewa a labaran ƙasa da ƙetare. Yau take Talata, 15 ga watan Zulƙada shekara 1406 bayan hijira ta fiye halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 13 ga watan Mayu na shekarar 2020 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki.
Sunana Maryam Usman Nagado. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya yi kira ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da ya biya bashin naira biliyan 45 da ake bin gwamnatin Najeriya gaban Chief Miko Abiola. Lamido ya yi wannan kiran ne yayin kaddamar da littafinsa da aka gudanar a birnin tarayya Abuja a yau, yayin da yake gabatar da wato ga mahalarta taron. Lamido ya jaddada muhimmancin biyan wannan bashi ga Abiola, wanda ya lashe zaɓen shugaban kasa na 12 a Yuni a shekarar 1993, amma aka soke zaɓen. Ya roƙi ministan yaɗa labarai wanda ya wakilci shugaban ƙasa a wajen taron da isar da sakonsa ga Tinubu, yana mai cewa don Allah ku gaya masa ya biya iyalan Abiola naira biliyan 45.
Ta nan kuwa, majalisar dattijai ta yi kira ga gwamnatin tarayya ta tabbatar da ganin an shigar da wakili daga kowace karamar hukuma ɗin ƙasar nan har ma da birnin tarayya Abuja a cikin kwamitin kasafta arzikin ƙasa na tarayya. Haka kuma ta ba da umarni a sanar da wannan kuduri ga ministan kuɗi da tattalin arziki wanda ke riƙe da makamin shugaban hukumar da ke kasafta arzikin ƙasar domin ɗaukar mataki cikin gaggawa. Majalisar dattawa dai ta bayyana cewar kotun koli ta yanke hukuncin cewar gwamnatocin jihohi za su kasance masu turawa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su ne kawai, kuma ba za su kasance masu iko da kuɗaɗen da kuma sarrafa su ba. Haka kuma majalisar ta dattawa ta kara da cewa yayin da gwamnatocin jihohin ƙasar na ke wakiltar ƙananan hukumomi a taron kasafta arzikin ƙasar, hukuncin da kotun koli ta yanke a yanzu yana nufin dole ne a samu wakili daga kowace karamar hukuma a faɗin tarayyar ƙasar nan kai tsaye.
Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya ce duk gyare-gyaren da suka wajaba a dokar zaɓe za a kammala su kafin zaɓukan shekarar 2027. Yayin da yake magana da manema labarai Abuja, Yakubu ya musanta jita-jitar da ke yawo cewa an tsige shi daga mukaminsa, yana mai cewa har yanzu shine babban jami'in gudanar da zaɓe na ƙasa. Ya bayyana haka ne bayan halartar bikin rantsar da kwamishinoni biyu na ƙasa da shugaba wato da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gudanar. Ya ce hukumar tare da haɗin gwiwar masu ruwa da tsaki sun nazarci zaɓen shekarar 2023 kuma sun fito da shawarwari guda 142, inda ya ce daga cikinsu takwas ne kawai ke buƙatar sauya doka.
To nan kuwa, majalisar wakilai ta ƙasa ta ki amincewa da wani ƙuduri da ke neman sauya tanadin kundin tsarin mulkin ƙasa na shekara ta 1999 da aka yi wa gyaran fuska domin cirewa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ikon yin rijista da kuma kula da jam'iyyun siyasa. Ƙudurin da yana da nufin miƙa wannan iko ga ofishin babban mai rijistar jam'iyyun siyasa na ƙasa. Shugaban majalisar Tajudeen Abbas tare da Honorable Francis Webb su ne suka haɗa gwiwa wajen gabatar da ƙudurin a matakin karatu na biyu. Sai dai kuma bayan gabatar da ƙudurin da mataimakin shugaban majalisar Benjamin Kalu, wanda ya jagoranci zaman majalisar, ya gudanar da ƙuri'ar murya inda yawancin 'yan majalisar suka ƙi amincewa.
A nan ma dai majalisar ta wakilai ce ta ki amincewa da wani kuduri da ke neman sauya tanadin kundin tsarin mulki na shekarar 1999 da ake neman samar da tsarin karɓa-karɓa ga kujerar shugaban ƙasa da mataimakinsa tsakanin shiyoyin siyasa guda shida na ƙasar nan. Mataimakin shugaban majalisar Benjamin Kalu ne ya ɗauki nauyin kudirin.
Rahotanni sun ce ƙudurin yana ɗaya daga cikin ƙudurorin da ke neman sauya kundin tsarin mulki guda bakwai da aka saka a jerin ƙudurorin da ake wato da ke karatu na biyu a zauren majalisar a yau. Bayan muhawara mai zafi da aka yi akan ƙudurin, Benjamin Kalu ya gudanar da ƙuri'an murya, inda yawancin 'yan majalisar suka haɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da ƙudurin.
Da nan kuwa, gwamnatin jihar Kano ta ce tana duba yiwuwar yin haɗin gwiwa da tsangayar sadarwa da koyar da aikin jarida da ke Jami'ar Bayero a Kano domin horas da matasa masu tasiri a kafafen sada zumunta zuwa matakin karatu na diploma domin zama ƙwararru da masu sana'o'i da kuma dogaro da kai. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano, Kumar Ibrahim Abdullahi Waiya, shi ne sanar da hakan yayin bikin rufe taron bada horo na kwana 2 da ma'aikatar ta shirya wa masu tallata ayyukan gwamna Abba Kabir Yusuf a kafafen sada zumunta na Facebook da Instagram da TikTok da kuma S, wanda aka gudanar a jami'ar ta Bayero. Wayya, wanda ya bayyana cewa akwai damarmaki na tattalin arziki a kafafen sada zumuntar na zamani, ya alkawarin neman amincewar gwamna Abba Kabir Yusuf domin yin haɗin gwiwa da jami'ar ta Bayero domin ba da ingantaccen horo ga matasa maza da mata.
Wannan hanyar ta social media, jihohi irin na kudu sun yi nisa wajen amfani da irin wannan wato kafafe na sada zumunta wajen neman kuɗi da kuma samun kuɗi da kuma samun damammaki daban-daban. Zan ga mai girma gamna a kai ta shiga wannan tsarin na yin diploma da ake yi ta shekara ɗaya. Fatanmu shine kafin wannan tenuwa ta farko ta ƙare, ya zama sanadiyar da zai zama kowa a cikin ku shi ma ya zama wani mai gida mai zaman kansa wanda zai iya amfani da wannan damar wajen ganin ya samu kuɗi ko yana samun kuɗi da kuma koya wasu.
Wasu daga cikin mahalarta taron sun bayyana cewa makalolin da ƙwararru suka gabatar sun sauya tunaninsu tare da alkawarin aiwatar da ilimin da suka koya.
Ɗan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar mazaɓar Sumaila, Zubairu Hamza Masu, ya sauya shiga daga jam'iyyar NNP zuwa jam'iyyar APC. An bayyana sauya shekar tasa a zaman majalisa na jiya baya da kakakin majalisar Ismail Falgore ya karanta takardar ficewarsa daga jam'iyyar NNPP wanda aka rubuta a jiya 12 ga watan Mayu na shekarar 2025. A cikin takardar, Masu ya bayyana cewa ya yanke shawarar bar jam'iyyar ne sakamakon rikicin cikin gida da ke ci gaba da dagure abokan harkokin jam'iyyar. Ya kuma ce rashin jituwa kan shugabanci a matakin jiha da na ƙasa da kuma shari'o'i da dama da ke kan jam'iyya na daga cikin manyan dalilan da suka sanya yanke wannan hukunci.
To nan kuwa, majalisar dattawa ta tabbatar da sauya shekar sanata da Ma'alero mai wakiltar Kebbi ta Tsakiya da sanata Yahaya Abdullahi na mazabar Kebbi ta Arewa da Garba Mai Doki daga shiyar Kebbi ta Kudu. Sanatocin guda uku sun sauya sheka ne daga jam'iyyar adawa ta PDP zuwa APC mai mulkin ƙasa. An sanar da sauya shekar tasu ne a wani zama da aka gudanar ranar yau Talata bayan ficewar tasu daga jam'iyyar adawa ta PDP, inda a hukumance suka sanar da majalisar. Da wannan mataki, yawan sanatocin da jam'iyyar APC ke da su a majalisar dokoki ta ƙasa ya karu zuwa 68, wanda ya ƙara ƙarfafa rinjayen jam'iyyar a zauren majalisar.
Wata babbar kotu a jihar Kano ta yi watsi da buƙatar da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya shigar, yana mai kalubalantar hurumin kotun na sauraron tuhumar cin hanci da rashawa da aka gurfanar da shi tare da wasu mutane bakwai. Mai shari'a Amina da Mali, wacce ta jagoranci shari'ar, ta yanke hukuncin cewa ƙorafe-ƙorafen farko da Ganduje, wanda tsohon gwamnan jihar Kano ne, da wanda ake tuhumarsa suka yi bai dace ba kuma ba su cancanta ba. Ta kuma jaddada cewa hurumin kotun shine sauraron tuhume-tuhume da suka haɗar da cin zarafi da rashawa tare da almubazzaranci da dukiyoyin al'umma. Wanda ake tuhumar sun hada da matar Abdullahi Umar Ganduje, wato Hafsat, Farfesa Hafsat Umar, tare da wasu wato kamfanoni kamar su Safari Textile Limited, Lasar General Enterprises Limited da Lamash Properties Limited, tare da Jibrila Muhammad da kuma Umar Abdullahi Umar.
To nan kuwa babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta sanya ranar 27 ga watan Yuni domin yanke hukunci akan karar da 'yan majalisar dokoki ta ƙasa da ke wakiltar Kogi ta tsakiya, Sanata Natasha Akpoti, ta shigar tana kalubalantar dakatar da ita da aka yi daga majalisar dattawa. Sanata Natasha dai ta garza gaban kotun ne domin kalubalantar dakatarwar da majalisar dattawa ƙarƙashin jagorancin Godswill Akpabio ta mata bisa zargin rashin da'a da kuma nuna son kai a ɗaya daga cikin ɓangarorin. A cikin gudu a cikin bukatun da ta gabatar da sun haɗar da majalisar dattawa ta ƙasa da majalisar da wato da shugaban majalisar dattawa, Sanata Godswill Akpabio, da shugaban kwamitin dokoki da ƙa'idoji na majalisar dattawa, Sanata Neda, a matsayin waɗanda ake ƙara. An sake mayar da ƙarar dai zuwa ga mai shari'a Binta Nyako bayan janyewar mai shari'a Obiora Aguta daga al'amarin.
Shugaban Jami'ar Maryam Abacha, Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo, ya bayyana cewa dalilin rufe gidajen kwanan ɗaliban makarantar ba shi da nasaba da rashin tarbiyya da wasu rahotanni suka nuna, sai dai rashin bin ka'idojin da aka shimfiɗa na gudanar da gidajen kwanan. A wata sanarwa da jami'ar ta fitar a ranar Litinin, an bayyana cewa an rufe gidajen kwanan ne saboda wasu dalilai sun gaza bin dokoki da ka'idojin da suka shafi zaman lafiya da tsaro, ba wai saboda wani al'amari na rashin da'a ko tarbiyya ba. Farfesa Gwarzo ya jaddada cewa makarantar na da tsauraran matakai na tabbatar da tsaro da zaman lafiya, kuma tana da tsarin da ke kula da halayen ɗalibai. Ya kuma ƙara da cewa makarantar za ta ci gaba da aiki tare da iyaye da sauran masu ruwa da tsaki domin tabbatar da cewa ɗalibai sun samu ilimi cikin yanayi mai kyau da tsaro.
Ranar kuwa rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta ce ta yi nasarar kama wani matashi don shekara 25 mai suna Mansur Umar bisa zarginsa da kashe saurayin 'yan uwarsa lokacin wata takaddama da ta barke a tsakanin su a ƙauyen Kunya da ke karamar hukumar Minjibir. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan a Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya tabbatar da faruwar al'amarin a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya bayyana cewa al'amarin ya faru ne a lokacin da mamacin, wanda ya bayyana sunansa a matsayin Suleiman Musa, wanda ke ƙauyen Goda, ya ziyarci budurarsa Firdausu Umar a gidan iyayenta. Sanarwar ta bayyana cewa rikicin ya barke ne a tsakaninsu, kuma ana cikin hakan ne sai Masir ya buge Suleiman, wanda hakan ya jawo masa mummunan rauni. An bayyana cewa an garzaya da mamacin zuwa asibitin Kunya kafin daga bisani aka mika shi zuwa asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke tsakiyar birnin Kano, inda daga bisani da ƙarfe 12:50 na ranar washe gari aka tabbatar da mutuwar tasa.
Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Zulum, ya yi alawadai da yawaitar har-hare da 'yan ta'addar Boko Haram da ISWAP ke kaiwa a sassan jihar. A baya-bayan nan daidai mahara suka kaddamar da har-hare a kan hanyar Maiduguri zuwa Damboa, Marte, Chibok, Gwoza da Kalabalge da ke wato da dai sauransu. Zulum ya kuma jajanta wa iyalan waɗanda harin ya ritsa da su, ciki har da waɗanda tashin bam ya ritsa da su akan hanyar Maiduguri zuwa Damboa. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Dauda Iliya ya fitar, ya jaddada ƙudurin gwamnatin na jihar yin aiki wato na yin aiki kafada da kafada da gwamnatin tarayya da sojoji da kuma sauran hukumomin tsaro domin daƙile matsalolin tsaro.
Ita kuwa rundunar 'yan sandan Najeriya ta musanta waɗansu girari da suke nuna cewar an yi amfani da ɗaya daga cikin jiragenta masu saukar ungulu wajen kai kayan abinci ga 'yan bindiga a jihar Kogi, inda ta bayyana zargin a matsayin na ƙarya da kuma ƙoƙarin karkatar da hankulan jama'a. A cikin wata sanarwar manema labarai da aka fitar a yau ɗin nan ɗauke da sa hannun jami'in hulɗar jama'a na rundunar, ACP Olumuyiwa Adejobi, rundunar 'yan sandan ta Najeriya ta fayyace cewar faifan bidiyon da ke yawo a shafukan sada zumunta yana kama wato ya kama wani lalatar wani halattaccen ya nuna wani halattaccen jami'in tsaro ne yake gudanar da aiki a yankin Obajana na jihar Kogi. A cewar rundunar dai, 'yan sanda an suna gudanar da aikin su ne a ranar Asabar 10 ga watan Mayu na 2025 tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro na haɗin gwiwa da suka hada da 'yan sanda da 'yan banga da kuma mafarauta. Sanarwar ta ƙara da cewar dai tura jirgin mai saukar ungulu wani ɓangare ne na dabarun yaƙi da ta'addanci da kuma sauran munanan laifuka a yankin.
Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun sace shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Osi a jihar Ondo, Nelson Adepoyigi, wanda shine shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Ifon ta biyar da ke karamar hukumar Ose. An dai rawaito cewa an yi garkuwa da shi ne a daren Litinin akan hanyar Benin zuwa Ifon da Owo. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan ta jihar, DSP Olushola Ayanlede, ita ce ta tabbatar da faruwar al'amarin cikin wata sanarwa da ta fitar a yau, inda ta ce an fara aikin farautar masu laifin. DSP Ayanlede ya buƙaci duk wanda ke da wasu bayanai masu inganci da za su iya taimakawa wajen ceto wanda aka sace to da su bayyana hakan ga jami'an tsaro, tare da shawartar al'umma da su kasance masu lura da abin da ke faruwa a mahallansu tare da bayar da rahoto idan suka ga wani abu da ba su gamsu ba.
To nan kuwa jihar Lagos ta fara jigilar maniyyatanta da za su gudanar da aikin hajjin shekarar 2025 zuwa ƙasar Saudiya, inda maniyyata 388 suka tashi a jirgin farko. Maniyyatan sun tashi daga filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Ikeja a cikin jirgin Flynas, wanda ya tashi da ƙarfe 5:42 na yammaci agogon Najeriya a jiya Litinin. A cikin maniyyatan dai akwai maza 167 da kuma mata guda 221. Da yake zantawa da manema labarai a filin tashi saukar jiragen saman, babban jami'in aikin hajji na jihar ta Lagos, Ibrahim wato Layode, ya buƙaci maniyatan akan su mai da hankali wajen neman ci gaba ta hanyar gudanar da ibadunsu na hajji kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Ya bayyana cewar gwamnatin jihar bisa jagorancin Babajide Sanwo-Olu da kuma mataimakinsa Dr. Kadri Hamzat na da ƙudurin ganin an kula da lafiyar da kuma jin daɗin maniyatan.
A wani mataki na tabbatar da ƙudurin Saudiya na ci gaba da bayar da agajin jin kai a faɗin duniya, cibiyar ba da agaji da tallafin jin kai ta Sarki Salman ta kaddamar da shirin aikin ido a jihar Yobe da ke Najeriya. An tsara gudanar da shirin daga ranar 12 zuwa 19 ga watan Mayu na shekarar 2025 domin samar da cikakkun ayyukan ido da al'ummomin marasa ƙarfi a yankin arewa maso gabas. Tun a lokacin da gidauniyar ta fara yaƙi da makanta a Najeriya a watan Oktoba na shekarar 2019, ta gudanar da aikin ido fiye da guda 218,000 kuma ta yi tiyatar ido fiye da guda 21,000 da suka dawo da gani tare da rabon gilashin ido sama da guda 45,000. Waɗannan ƙoƙari ya inganta lafiyar ido da rayuwar dubban 'yan Najeriya, musamman a karkara inda babu wadataccen cibiyoyin kula da ido.
Wannan shan labaran ne dai daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula.